Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu, ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ɗebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa. Wata mafita nake nema, wata mafita da zan kama, wata mafita, wata mafita ban nema. Ina ga cutar kaina nake in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je?
Haba malam. Lokacin da ka haɗu da ni da Amra a gurin cin abinci, ka shiga tsakanina da ita, ka raba ni da ita.
Yanzu kuma duk duniya ba macen da nake so ta zama mallaki na kamar Rama. Ita ma so kake ka raba ni da ita?
Idan da dan wannan ne, da ka tambaye ni da sai ne maka bayani. Duk da wannan tashi hankalin da ba mu yi shi ba.
Ina jin ka.
Malam, ni fa da kake gani na, ni ba kowa ba ne, ni direba ne. Kuma wannan yaren da ka gani a gidan da nake aiki ne aka umarce ni da in kawo ta gida.
Karkare na mun hankali, ƙarya za ka yi mun?
Me yasa zan ma ƙarya? Malam, ka dube ni ka dubi wannan yarinya. Ka san ba mu dace ma da mu yi soyayya ba. Malam, ni fa fama nake da abin da zan sa a ciki.
Allah ya taimake ka.
Ina maka fatan alkhairi. Allah ya baku tare.
Na gode.
Yaya dai?
Har yanzu baka faɗa min ba.
Me kike so in gaya miki?
Ka ba ta lamban ka.
Eh, na bata.
Me yasa?
Saboda bani da wani zaɓi ne.
A'a. Kalma biyu ce mai sauƙi.
Me yasa zan ce mata a'a?
Me yasa ka bata?
Saboda idan ban bata ba za ta yi zargin akwai wani abu tsakaninmu.
Me yasa baka dawo da wuri ba?
Ta ɗauke ni ne mun je cin abinci.
Kuma kake faɗa min?
Kina son fara miki ƙarya ne?
Na kira ka da yawa baka ɗauka ba.
Idan na ɗaga kike magana, still za ta iya gane wani abu tsakaninmu.
Gaskiya ni hankali na bai kwanta ba.
Ni ba da wani laifi ba. Ke da kanki kika ɗau aron driver kika bata.
To idan na hana ta za ta yi tunanin wani abu.
To kin gani? Da ni da ke duk abu ɗaya muka yi. Kin ga? Haba matata ta kaina. Hmm? In dai danne ni ki daina damuwa. Domin ni naki ne ke kaɗai. Kin ji ko? Za ki cin?
Da Allah wani ɗan nacin ne haka cikin daren nan? Ikilima.
Ya.
Ya ake ciki?
Ina ta jiran ki shiru tun ɗazu.
Na kwanta ne.
Baki bani labarin sabon saurayin ki ba.
Me sunan shi ma?
Au, kin ma manta?
Aikin san yau muka fara.
Sadiq.
Yes, Sadiq. Na karɓi namban shi kuma har na fara latsa shi ma.
Ba a bori da sanyin jiki. Dan Allah dan Annabi ki mai da kai.
Wallahi kar ki damu, za a yi abin da ya dace.
Please. Ki kira shi yanzu ki tsara shi. Na san halinki.
Kar ki damu, an gama.
To shikenan, sai da safe.
Na gode.
Amma da yanzu kin daina fashin ko?
Na gama, mu je mu kwanta.
To, waje, dan nema na fara jin bacci.
Wa ke kiran ka?
Ni ma ban san waye ba. Namba ne babu suna.
Ɗauka ka sa a handsfree.
To shikenan.
Masoyina, da fatan ka koma gida lafiya. Hello? Hello? Kana ji na kuwa?
Hello? Ban gane magana ba.
Kar dai baka yi saving number na ba.
Gaskiya ban gane ba.
Haba. Amma dai ai yayi wuri a ce ka manta muryar nan. Har yanzu fa ƙanshin turaren ka bai gama barin jikina ba.
Kinga. Ina ganin wrong number kika kirawo.
Sunana Rahama, kawar Ikilima, wacce ta mutu a ƙaunarka. Ɗazu ka sauke ni a ƙofar gidanmu da yamma. A lokacin ka bani lambar ka da hannunka.
Kinga. Na gane. Ki haƙuri, da safe ma yi magana.
A.
Ba sai ka ce min komai ba.
Allah ya tsakanina da ke.
Ina ga cutar kaina nake, in har ban daina kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai taya ni in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita.
Me yasa na fara son mutumin da na san ba zan samu ba? Me yasa na sa kaina a cikin tarkon da ba zan iya fitar da kaina ba? Me yasa na shiga rayuwarsa?
Kuka ne ido, hawaye na zubowa, ban ce da na sani ba, amma ban san tunawa. Wata mafita nake nema, wata mafita da zan kama, wata mafita.
Hello, Rahama.
Ƙawata.
Ya aka yi?
Na kira shi yanzu.
Ki faɗa min ya kuka yi.
Yanzu muka gama wayar da Sadiq.
To ya abin ya kasance?
Ba mu gama ba kuma ya kashe wayarsa. Ina ta ƙoƙarin shawo kansa, amma dai yana da kafiya.
Na san za ki iya, ƙawata.
Sai da safe zan je in same shi da kaina.
Na gode.
Kar ki damu, ana tare, sai da safe.
To shikenan, sai da safe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, Star Times da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Waki muku ɗinki ne, Mama Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusan na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wata mafita.
Sannu Alhaji.
Yawwa.
Amma sai dai ban san abincin da kake ci ba haram ne ko halak, Alhaji.
Kamar yaya?
To, saboda ba girki na ba ne, Alhaji.
To me kike nufi kenan?
Ba na so in shiga hakkin amarya ne.
Waje nake maganan nan ba mun riga mun gama ta ba ne tun jiya.
To ai tsoron shiga hakkinta nake yi, shi yasa nake magana akai.
Dakata Karima. Nan a ina muke?
Gidanka ne, Alhaji.
Ke meye matsayinki a gurina?
Matarka ce.
To duk abin da kika yi min shikenan ya zama haramu? Eh? Ina tambaya ki, hidima da kika yi min a matsayinki na matata a cikin gidana shine zaki kira haramun?
A'a, ba haka nake nufi ba Alhaji, wai tsoron shiga hakinta nake yi.
To ya sayyada. Allahu akbar, da yake ke kika tsara tsarin. Kin ga, ki daina girgirin shiga abin da ba hurumin ki ba.
To shikenan Alhaji, ba zan sake magana ba, ba zan sake ba.
Kullum fa ina ja miki hurumi, ki rinka tsaya iya hurumin ki fa. Kina nema ki rinka kutse akan al'amarin aure fa.
To.
Ji nake gaba ɗaya an yi bayanin auren nan a Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan kalaman da yake nuna, me yake nunawa?
To ya haƙuri, ba zan sake magana ba,
A'a, me yake nunawa? Ba a yi daidai ba? Tsarin da aka yi ba daidai ba ne, ke kike da gyara a kai?
A'a, ba haka nake nufi ba Alhaji, ba zan sake ba, shikenan.
To wallahi tallahi ki kula da kanki. Ina Abubakar?
Yana ciki.
A ce ina son in ganin sa.
To.
Allah kyauta.
Lafiya?
Hajiya, me kika gani?
Na ga duk kayi wani iri ne.
A ba komai.
Ka tabbata?
Na tabbata.
To, ka zo, Alhaji yana son magana da kai.
Ina zuwa.
Amra.
Ba ni ka saci gani ba ko?
Dan Allah wannan maganar ta wuce.
Ta yaya zai wuce bayan ko kamshin turarenka bai wuce ba?
Yau za ki je makaranta?
Saboda mu fita ka haɗu da ita ko?
Dan Allah dan Annabi. Ba wannan maganar mana.
Ka bani mamaki.
Kamar yadda ni ma lamarin naki yanzu ya fara bani mamaki.
Ba zan je makaranta ba sai da yamma.
To shikenan. Gari ma sai ya je in gaida su Umma.
Allah sa da gaske kake yi.
Na taɓa miki ƙarya ne?
Na sani ko ka fara yanzu?
Allah ya tsare ni da yin haka.
Amin.
Idan babu wani abu da zan yi miki, zan iya tafiya?
Babu, sai ka dawo.
Wai daman kana ciki?
Ina ciki.
Ni ai ban ga shigar ka ba, kuma jiya ma ina ta jira na ga fitar ka, ban ga fitar ka ba.
Ai lokacin da na wuce ka fita sallar isha ne.
Ka ga nan gurin? To jiya ba a masallaci ne sallar isha ba, a nan wajen ne sallah.
Oh, na manta ne. Lokacin da na wuce kana sallah ne baka kula ba, na wuce ka.
Kula da kai ba.
Kuma ka yi nisa cikin ibada ne, shi yasa hankalinka ma bai kawo kai ba.
Yayi, na nutsu cikin ibada, ni ga Abu ya alaku. Yayi kyau. Gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Shige da ficen da kake yi a gidan nan kwana biyu suna ɗan sani a cikin sarƙaƙiya.
Kana ji? Ba na so in takura maka ne, shi yasa kaga ba na yawan yi maka magana. Eh, shi ne dalili.
Eh, haka ne, na gane. Sannu da aiki.
To shikenan, ni zan wuce.
Ya ka fita? Allah ya kiyaye.
Amin. Amin. Buɗe min gate ɗin to.
Zan buɗe ma, aiki na ne, kowa da aikinsa ai.
Shikenan.
Je ka in buɗe ma. Kai, lamarin direban nan yana bani mamaki, akwai lauje cikin nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Abubakar.
Abba. Na kwana.
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Sannu. Zauna. Magana nake so na yi da ban sani ba, ka san komai lokaci yana tafiya. Kuma akwai buƙatar a yi komai a daidai lokacin da ya dace a kan lokacinsa. Ba sai an makara ba. Shin akwai yarinyar da kake nema ne? Ka ji ta kwanta maka a rai kake so ka aura?
Na.
To a'a, ka buɗe baki kai min magana. So nake na aurar da kai, Abubakar. Ka ga yanayin da rayuwa ta zama yanzu. Da kai da 'yar uwarka nake so ku haɗu. Idan har akwai wanda yake zuwa gurinta ita ma wanda ta ga ya kwanta mata. A haɗu a yi mai magana su zo su same ni a san abin da za a yi a kai. Kai kuma har in akwai wadda kake ganin ta kwanta maka, a je a nemi iyayenta a yi magana da su, a baka ƙofa kan cewa za ka fara nema. Akwai yarinyar?
Eh, Sunanta Halima.
Halimatu Sadiya. To ya kyau, a ina take?
A Kabuga take.
Kabuga? Wannan karan kuma Kabuga kai? Ni na ɗauka ma nan shashin ma kusa-kusa.
Ai da yake da a nan unguwar suke, to sai suka koma can da zama.
To dana ɗin suke suka koma Kabuga? Ka san sabon unguwa ce, feji ne. Da can muna matasa ai gurin noman albasa ake. To amma Allah cikin ikon ya yi kyau tunda dai tushen su daga nan ɗin ne. To ka yi magana da 'yar uwarka a ga ita wanne ne ta ɓangaren ta me za a samu. In ya so abin da kuka tattauna sai ka sanar da ni. Bai kamata rayuwa irin yanzu a ce an bar samari irin ku, tunda ba abin da Allah ya rage maka. Kyakkyawan yaro, ga ka da abin yi, nutsatse. Allah yana gani na baka tarbiyya iyayen da ya dace. To da haka ba abin da ya rage sai dai a yi ma aure. So abin da kuka tattauna kaka gani sai a sanar da ni, sai mu yi abin da ya dace cikin gaggawa insha Allah. Ko ba haka ba?
To mun gode.
Tsarin ai yayi kyau ko haka ko?
Eh, sosai.
To masha Allah, ku tattauna da ita abin da kai ya so sai ka kai ka sanar mun.
To shikenan.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A tashi lafiya.
To yayi kyau. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Wannan shiri da kuke kallo kamfanin
Ya ake ciki, Ikilima?
Momi, kamar yadda muka magana da Rahama, sun fara waya da shi. Amma a hankali take so ta shiga jikinsa yadda za mu kama shi sosai.
Gaskiya ni ba zan iya jira a ɓata wannan lokacin ba.
To ai momi, shi kadai ne makamin da muke da shi wanda za mu yi amfani da shi mu kora ta daga cikin gidan nan. Babu daraja, babu komai.
Duk da haka Ikilima, ba na so ta ƙara jin daɗin zaman gidan.
To momi, me ke so ai? Yanzu ya za a yi?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, ma.
Ya aka yi?
Ai na ji na samu Abba ne mun yi magana da shi.
Wace magana kuka yi?
Magana aure.
Aure kuma?
Ya kuma ja hankali na har yake mana magana aure na, ya ce za a haɗa da na Ikilima.
Aure kuma? Tab ija.
Hakan yana da kyau.
A'a momi, a bari a gama da wannan matsalar tukunna.
To yanzu dai idan kin gama ina waje za mu yi magana.
Kai, dakata. Kakkare na mana hankali mana.
A'a, me ya faru?
Yaya za a yi ku keɓe ku yi magana bayan duk abin da zan yi da ku nake tattaunawa?
Wallahi ma ba haka ba ne, da yake magana da za mu yi ne da ita Ikilima abu ne wanda ya shafi magana ta daban, kuma kin ga bai kamata a yi a gaban ki ba, shi yasa ake dan ɓoye miki din.
Kunyan me?
Wallahi umma, kin san zancen mace ne akan soyayya. Kin ga ba zan taɓa sakin jiki in yi a gaban ki ba. Kuma kin ga ita ce za ta iya bani shawara tunda ita ta san 'yar uwarta mace. Kuma zan zo in same ki ne akan maganar soyayya, ai kin ga ba zai yiwu ba.
Ok, to ai sai kai mun bayani, amma ba wai ku rinka keɓewa gefe guda ba.
Eh, kin ga.
Wani yaya da wani wai.
Assalamu alaikum. Allah ya aiki.
Alaikum salam.
Yawa. Ya aiki.
Aiki Wallahi lafiya.
Ya ƙoƙari. Dala ina tambaya ne.
Ok, Allah ya sa na sani.
Yawa, wani Sadiq.
Sadiq kuma?
Eh. An mun kwatancen kawoshin nan ne, aka ce in na tsallako makarantar nan akwai wani wajen da ake wankin mota.
Kuma a nan yake?
To wallahi ban sani ba, nan dai aka mun kwatance.
Ba ai kawo shi ba ɗaya ba ne a nan haka. A nan haka ma da akwai kawo.
To da Allah ba wani kawosh din bayan nan?
Eh, ai shine na ce ma a nan haka in ka zagaya daidai plaza akwai wani kawo ɗin zaka iya biye ko a nan yake.
To shikenan. Na gode. Na gode.
Allah ya sa.
Lafiya?
Baba.
Me yake faruwa?
Sadiq ya ce baya sona ko ba zai taɓa sona ba.
Sadiq ɗin?
Masoyi.
Sunana Sadiq.
Na sani, amma masoyi ya fi daɗin faɗa.
Ni kuma na fi jin daɗi a kira ni da sunana.
To shi kenan, ai duk abin da kake so, ni ma shi nake so. Za mu haɗu yau?
Anya ko zai yiwu?
Shi kenan. Idan kana so hakan zai yiwu, amma kada ka damu, ni zan ɗauki nauyin komai.
Na gode, amma kuma sai dai bani da lokaci a yanzu.
Tom shi kenan. Zan je gidan naku na yi magana da amaryar baban namu na ji ko idan ita ce take hana ka.
Kinga, gaskiya kada ma ki soma.
Tom shi kenan. Amma za mu haɗu?
Shikenan, za mu haɗu.
To yaushe?
Idan na bar inda nake, zan kira ki.
Shi kenan, ina jiran ka masoyi.
Sai an jima. Tabbas wannan matar akwai wani shiri da take da shi.
To me yasa yake tsoronta haka? Me yasa yake fargabar soyayya da ni? Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari. Ikilima ta yi gaskiya.
Yaya, gaskiya ni yanzu bani da wani tsayayye, ba ma ni da wanda zan fitar a yanzu.
To, yanzu kina nufin haka amsar da zan je in faɗa baba kenan?
Eh mana, ai ita ce gaskiya.
Shikenan, dama da akwai tambayar da nake so na miki. Saboda na ga ke ce kike zuwa gidan amaryar baba.
Tambaya akan me?
Zan tambaye ki ne game da direbanta.
Direbanta? Menene faru?
Akwai ɗan abin da ya haɗa mu da shi a tsakanin mu kwana biyu nan.
A to yaya, gaya min mana. Akwai abin da ni ma nake zargi. Idan ya yi daidai da nawa zan gaya maka.
Akwai wata yarinya da na ke mutuwar so, sunanta Halima. Ta kuma ƙi amincewa da ni. Shi kuma shi take mutuwar so, kuma ko kaɗan shi baya son ta.
Ki haƙuri Halima. Kin ji ko? Allah zai kawo shi cikin gidan nan.
Assalamu alaikum. Ina kwana, Umma.
Bana buƙatar gaisuwarka. Menene ya faru tsakaninka kai da Halima?
Wani abin ta ce na yi mata?
Me ya yi miki, Halima?
Ya ce ba zai ƙara zuwa gurina ba, baya ƙaunata.
Haka muka yi da kai Sadiq. Ashe har ni zan baka umarni ka ƙi?
Umma, ba fa na so in zalunce ta ne shi yasa.
Sadiq, to bari ka jin faɗa maka, idan har muddin baka auri Halima ba, ba iya Halima ka zalunta ba, ni ma ka zalunce ni. Saboda Sadiq, kar ka manta tunda mahaifinka ya faɗi ya rasu, na saki dangina, na ƙi yin aure domin duk in zauna in kula da tarbiyyarka, in maka abin da kake so. Yanzu a ce yau alfarma ƙwaya ɗaya Sadiq in roƙe ka, ka kasa yi min ita Sadiq.
Umma, ki haƙuri.
Ba ta numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lafiya.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai famun ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara min ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau.
Sirrin zaman lafiya shine
Spices.
Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
A kai! A shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ina ga cutar kaina nake, in har ban na kara ba, ba inda zan samu in riƙe, ba zai ta yani in duba. Tafiya nake, kuka nake, ina za na je? Wata mafita, wata mafita, wata mafita, wata mafita. Na ji gari yayi zafi kamar za na haukace, dama ba nan nake ba, kuka ne ido waye na zubowa, ban ce da na sani ba,